Ni zan koma, Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Wai dan Allah ne sai ban tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Wai me yake kawo rigingimu ne a tsakanin ma'aurata?
Ba komai ne ke kare gingimu tsakanin ma'aurata ba, illa abu guda ɗaya, wato shine son zuciya. Abin da yake cikin zuciyar namiji zai iya ɓoye wa mace, ba zai bayyana mata ba har sai ta je cikin gidan shi sannan ya fito da shi fili. Kamar ni yanzu kaga abin da yake cikin zuciyata zan iya gaya maka, ba zan kuma ɓoye ma ba. Tunda idan har aka ce maganan aure ne ya huce wasa. Gaskiya ni a tsari na ba na huce son 'ya'ya biyu, ban cika son haihuwa da yawa ba, domin in kula da su da tarbiyyansu.
Na yadda da haka. Kuma duk ko ƙarya ki faɗa ko gaskiya ki faɗa, na yadda da wannan maganar taki. Kuma ke ƙarya ba ta yi kyau da ke ba, ko ya kika yi ta sai ta nuna ki.
A'a, ba fa a yaban ɗan kuturu har sai ya shekara 50 da 'yan yatsunsa. Mafiya lokuta maza sai ku yarda da maganar da mace ta gaya muku, daga baya kuma ta samu saɓanin haka.
Ko kina so ko ba kya so, mu je a haka. Ni ma na yadda kawai komai yayi.
To tunda ka ce haka na gode. Allah Ubangiji dai ya samu dace.
Fatima.
Na'am.
Kin san me yasa na kirawo ki nan? To. Zaman ki a nan gidan ba ni jin daɗin shi. Ba ni jin daɗin yadda nake ganin ki kike zaune ba a ɗakin mijinki ba. Dalilin da yasa na kirawo ki kenan na ce ki zo. Saboda duk yanda mutane suka kalli zaman nan naki a nan gidan, ni za su zaga. Saboda ni ce ya kamata in tsaya in mai da ke ɗakin mijinki. Ba wai in barki ki nemi guri ki zauna a tare da ni ba. Ba dacewa ba ne.
Haba anti. Ko dai ki ci na takura miki ba? In ba haka ba to zama na a gidanki a matsayina na kanwar gidan na zo na zauna a gidanki shine zai zama abin magana, abin zagi a gurin mutane. Kawai dai ki ce na takura miki. Shine magana.
Auta nan kika bullo? To a kaina kike zaune? Da zan ce kin takura mu? Ai ba a kaina kike zaune ba. Akan kafanki kike zaune. Kuma baki isa ki zo gidana ki takura mun ba. Amma duk wanda ya duba yanda kike zaune a nan gidan na ƙyale ki nake kallon ki, ai da ni za a zaga. Gani za a yi ban damu da auren ki ba, na bar ki kin zo kina zaune da ni. Ni din in ban zauna haka ba za ki zo ki same ni ki zauna da ni? Ai zaman ne yasa har kika zo kika samu gurin zama. Don haka ya kamata ke ma ki shawara da zuciyanki ki koma ɗakin mijinki, ki je ki zauna kamar inda ni ma nake zaune. Ba wai ki zo ki zauna da ni ba. Mutane ni suke zagi.
Abdul.
Aisha.
Yau ka san me nake so da kai? Ina so ka faɗa min yadda za ka tsara rayuwar aurenmu da kuma kafin mu yi aurenmu. Duk a yau.
Aisha kenan. Ai ba komai ne zai faɗi ba, wani abin ai sai an shiga daga ciki.
Sai ka faɗa min wanda zai faɗo a nan before a shiga.
Da farko dai ba na son yawan mata gaskiya sosai. Ba son ya zama Yawwa.
Anguwa kenan?
Sannan kuma ɓangaren haihuwa, ‘ya'ya biyu nake so na haifa. Mu yi rayuwar mu tare da su.
‘Ya'ya biyu kuma? Ni dai gaskiya ba zai yiwu ba. Ni gaskiya ina son haihuwa. Ina so na ga na sami ‘ya'yana na haife su da yawa saboda in ji daɗin rayuwata, ban san wanda zai taimake ni ba.
Haka ne, ba wai 'ya'yan ne ba na so ba, ke ɗin ce ba na son ki tsufa da wuri Aisha.
Me?
Na sha wahala wajen neman auren ki. Soyayya ki ma sai na sha wahala, bare kuma auren ki, in na aure ki kuma ai ba zan so ki tsufa da wuri ba Aisha.
To kai ka isa ka canja abin da fiyayyen halitta ya faɗa ne? Ni dai sai na haifa.
Ba tsarin za mu yi.
A'a, ni gaskiya ba zan haifi yara biyu ba.
Ni fa ko na gaji da wannan zirga-zirgar da kake yi. Saboda mutanen da suke kallon mu aka za su yi tunanin ko akwai wani takun saka a tsakanin mu da kai.
To takun saka waye ya jawo? Ai ke kika jawo.
Oh, laifina ne ma?
Idan da tuntuni kin tashi kin koma ɗakin mijinki, wa ma ya san abin ya faru?
Kawai ka je ka nemi wata wadda bata san abin da yake faruwa ba ka aure ta ku zauna, amma ni gaskiya ba zan iya ba.
Wata?
Mm.
Kina rayan? Ga ki a zaune kina yawon ki hankali kwance, lafiya ki kalau. Dan ban da hankali zan sake ki in je in aure wata? Wallahi tallahi ba zan aure wata ba, ke din ke za ki koma.
Haka ba ka ce ko? To ai iska ce take wahal da mai kayan kara. Ni dai na gaya maka ba zan koma ba. In zaka shekara 1000 kana faɗa, wallahi ba zan koma ba. Kawai ka sauwaƙe min, shine abin da yafi sauƙi.
Wai kin san abin da yake faɗa kuwa?
Na sani sarai.
To To ba zan sauke miki ba.
Ka sauwaƙe min. Wallahi sai ka Wallahi sai ka sake ni.
Wallahi ba zan sauke miki ba. Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ni ko na sani. Kawai ka sauwaƙe mu.
Ke, ɗauko kayan ki mu tafi gida. A? Ba za ki
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙanwata ta kaina.
Na'am, babban yaya.
Na gajiya. Ke kaɗai kike a zaune haka?
Wallahi ina zaune, kai dai bari.
Amma dai ba tunanin kike ta yi akan abubuwan nan ba ko?
To, gani nan dai.
Fatima.
Na'am.
Yau dai an cimma matsaya. Shikenan kowa ya fita daga zargi ko?
Ai na gaya masa ya je nemi wata. Kawai ya aura, ina masa fatan alkhairi.
Alhamdulillah. Amma dai duk kin yi masa bayani, kin kora ma bayani ya je kunnensa ko?
Eh, yanzu nan na gama kora mishi a nan gurin ya fita. Dan ina ji ina gani ba zan cuci kaina ba. Ba gaira ba dalili.
Haka nake so. Kin yi min daidai. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Wai ke zaka abu ya kasance? Gaskiya Allah ya miki gyaɗar dogo, da tun yanzu kin tsufa babu ɗin.
Gaskiya Allah ya taimake ki da kika fito. Dan da kuwa kin zauna haka zaki ta zama ba haihuwa ba ɗa ba jika. Amma yanzu kam kin ga zaki iya samu in kin so.
Wallahi kam.